Dole ne mu kasance masu jin tsoron Allah wajen kare kawunanmu da shiga ko jefa kanmu cikin halaka. Haka ne ma ya sa mutane suka dukufa wajen ganin sun bi dokar Ubangiji wajen kula da tarbiyyar yaransu da kuma karatunsu da kuma fitar da haƙƙin Allah a dukiyoyinsu. Amma duk da haka akwai waɗansu ɓata garin mutane da ke ƙoƙarin cutar da su ko cutar da al'umma ta kowanne hali, ma'ana a ɓangaren dukiyarsu da kuma ƙoƙarin ɓata tarbiyyar yara, musamman 'yan makaranta waɗanda ke karatu a makarantun gaba da sakandare. A ɓangaren dukiya kuwa lamarin ya fi ɓaci, inda mutane ke ganin bankuna su ne rumbun ajiyarsu, sai gashi hakan yana nema ya zama barazana in kai duba da yadda ake ɗaliye ko bibiyar mutum idan ya je banki domin ɗauko kuɗin da ya ajiye ko kuma ke ƙoƙarin ijiyewa, sai ka ga an raba shi da su. Irin wannan lamari ya faru inda wani mutum ya je banki ya ɗauko kuɗi ya sa a bayan motarsa, sai wasu da ba a san suwaye ba suka yi zurf suka ɗauke kuɗin kimanin ₦200,000. Hakan ya sa mutumin ya yi amfani da iliminsa dangane da yadda zai kama waɗanda suka aikata mar wannan laifi. Sai ya sake shiga banki ya daɗa ɗauko wasu kuɗin kimanin ₦180,000, inda ya hau motarsa ya tafi ofishinsa. Yana shiga ma'aikatar tasu sai ya shiga ofishinsa, amma zuciyarsa bata yarda da wasu da yake tunanin suna biye da shi ba cikin mota. Hakan ya sa ya ƙura wa motarsa idanu duk da yana cikin ofis ɗinsa, amma idanunsa na hangen abin da zai faru. Ai kuwa sai ga wani mutum ɗaya daga cikin mutanen da ke cikin motar ya fito ya tunkari inda ya ajiye motarsa. Yana zuwa ya sa irin mukullin nan wadda ake masa laƙabi da key master ya buɗe motar da nufin ɗaukar wannan kuɗi. Ganin haka ya sa mutumin ya yi masa ihu ɓarawo da kuma ba da umarnin rufe ƙofar shiga da fita na ma'aikatar. Amma cikin sauri waɗanda suke cikin motar suka yi ƙoƙarin tada motarsu suka ruga a guje inda suka banke ƙofar da ke ƙoƙarin rufewa. Sai dai kuma sun bar wannan mutum ɗaya wadda shi ne ya tafi ɗaukar kuɗin, inda mutane suka yi taro-taro suka cafke shi kuma suka miƙa shi ga rundunar tsaro. Sai dai majiyarmu ta nemi jin ta bakin mai magana da yawun rundunar, abin ya ci tura, sai dai ku biyo mu. Ai dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.